Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya jaddada cewa ƙawancen ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso zai zama ƙawance na har abada, inda ya ƙara da cewa daga yanzu idan kai ɗan ƙasar Mali ne ko Nijar ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, makomarmu ɗaya ce, za mu kasance tare. A cewar Firaministan Burkina Faso Apollinaire Joachim Kemlin da Tambale a wani taron manema labarai a Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Firaministocin guda uku, da na Nijar da Burkina Faso da kuma na Mali, a ranar Asabar sun jaddada matsayarsu ta samun makoma iri ɗaya ƙarƙashin ƙawancen da ya nesanta su da galibin ƙasashen yammacin Afirka tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasashen. Sojoji ne suke mulkar ƙasashen uku bayan da suka kifar da gwamnatocin farar hula da aka soma a shekarar 2020. Hakan ya sanya ba sa jituwa da galibin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, waɗanda suke kira a gare su da su miƙa mulki a hannun gwamnatocin dimokuraɗiyya. Daga yanzu muna cewa idan kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma daga Nijar ka fito ko kuma ɗan Burkina Faso ne kai, to ka sani daga yau makomarmu guda ɗaya ce, za mu kasance tare. A cewar Firaministan Burkina Faso Apollinaire Joachim Kyelem da Tembele a wani taron manema labarai da suka gudanar a Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, inda suka ƙara jaddada cewa makomarmu ta hannayensu, in ji shi. Kwana guda kafin haka, Firaministocin uku sun gabatar da jawabi a gaban dubban jama'a da ke murnar ficewar dakarun Faransa daga jamhuriyar Nijar. Dukkan ƙasashen uku sun raba gari da Faransa ne, wadda ita ce tsohuwar uwar goyonsu, matakin da ya karya tasirin da take da shi a yankin Sahel da kuma yin illa ga yunƙurin ƙasashen duniya na kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya da ke yankin. A wani mataki da ke nuna cewa sun sami 'yanci daga Faransa da ECOWAS, ƙasashen uku sun yanke shawarar haɗa gwiwa a fannin tsaro da siyasa da tattalin arziki, inda suka kafa ƙungiyar Sahel ta AES. Mun kafa ƙungiyar AES, idan kuka lura, komai ya fara batun tsaro. A yau haɗin kai tsakanin sojojin ƙasashen uku ya taimaki babba kuma ya taimaka ƙwarai da gaske, kuma hakan ya tsorata wasu mutane, in ji Firaministan Mali Choguel Maiga. A watan Agusta, cibiyar ACLED ta Amurka, wadda ke nazari kan tsaro, ta ce bincikenta ya gano an samu ƙaruwar tashe-tashen hankula a Mali da Burkina Faso tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. Ƙasashen ba su yi cikakken bayani game da yadda ƙawancen nasu zai kasance ba, amma Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya ce nan gaba duka ƙasashen za su riƙa ɗaukar mataki iri ɗaya kan batutuwan da suka shafe su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan ƙawance ya kawo wa waɗannan ƙasashe ci gaba, ya kuma dawwamar da zaman lafiya mai ɗorewa, ya haɗa kawunan su, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.